نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانا الجمعة 22 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1441. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma daga cikin tafsirin Ibn Kathir rahimahullah. Za mu tashi aya ta 70 daidai a cikin Suratul A'raf, inda Allah yake cewa: qalu aji'tana lina'budu Allah wahdah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا، فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب، أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان، فانتظروا إني معكم من المنتظرين. فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين.
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا. قالوا sai suka ce: أجئتنا لنعبد الله وحده, ka zo muna ne domin mu bauta ma Allah shi kadai, wa nadhara ma kana ya'budu aba'una, mu bar abinda uwayenmu suke bauta. Fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin, ka zo muna da abin da kake muna alƙawali in ka kasance cikin masu gaskiya. Qala qad waqa'a alaykum min rabbikum rijsun wa ghadab. Sai ya ce lallai fushi da halaka ta Ubangiji ta tabbata gare ku, azaba da fushi daga Ubangijinku ta auku a kanku. Atujadiluna ni fi asma'in sammaytumuha antum wa aba'ukum, kuna jayayya da ni ne a cikin sunayen da ku ne kuka sa su, ku da uwayenku. Ma anzalallahu biha min sultan, alhali Allah ma nazzalallahu biha min sultan, alhali Allah bai saukar da wata hujja ta bautar abubuwan da kuka sanya ma sunayen abubuwan bauta ba. Fantaziru inni ma'akum minal muntazirin, ku yi saurare, ina cikin masu saurare tare da ku. Fa anjaynahu wallazina ma'ahu bi rahmatin minna, sai muka tsiratar da shi da waɗanda suke tare da shi da rahama daga wajenmu. Wa qata'na dabira alladhina kazzabu bi ayatina, muka yanke bayan waɗanda suka karyata ayoyinmu, wato muka halaka su. Wa ma kanu mu'minin, ba su kasance mu'minai ba. Wa'annan ayoyi Daga aya ta 70 zuwa aya ta 72 suna bayani ne akan ma dara baina Hudin wa qaumi, abin da ya faru tsakanin Annabi Hudu da mutanensa. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma suna magana akan masiru qaumi Ad, ƙarshen Adawa. Wa'annan abubuwa guda biyu su wa'annan ayoyi guda uku suke magana a kansu. Abin da ya faru tsakanin Annabi Hudu da mutanensa bayan ya kirawo su zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, sun kuma fahimci da'awar, sun fahimci kiran da ya masu zuwa ga tauhidi, sun fahimci yana nufin a bauta ma Allah shi kaɗai, a bar yin shirka, a bayyan tarayya, a bar bauta ma wani tare da shi. Sun gane wannan. To abin da ya biyo baya na tattaunawa wanda muka fara ji tun darasin da ya wuce shine za mu jin ƙarashen shi a cikin wannan darasin, sannan kuma mu ji makomar Adawa. Can dai farko mun ji Allah mai girma ɗaukaka ya aiki Annabi Hudu, wanda ɗan uwa ne ga Adawa, ya kuma kirawo su zuwa ga abin da shine kiran Allah ga halittunsa gaba ɗai, kuma shine da'awar annaba da manzanni gaba ɗai, kuma akan shine Allah ya halitta ya yi duniya da lahira, akan shine Allah ya wajabta jihadi, shine tauhidi. To ya kira wasu kiran da dukkanin annabawa da shi suka fara. Sannan mun ji yadda manyan Adawa suka mai da martani ga Annabi Hudu, suka zarge shi da wauta da kuma ƙarya, kuma ya mai masu da martani cikin ruwan sanyi, cike da hikima da kyakkyawan zance da kyakkyawar magana, cewa ko kusa babu wauta tare da shi, shi manzon Ubangijin talikai ne. Ya kuma faɗi aikin shi wanda shine aikin dukkanin manzanni, isar da saƙo da yin nasiha da kuma amana. Sannan ya nuna masu ba wani abun mamaki kasancewar shi mutum ne irinsu, ya zama manzan Allah, Allah ya aiko shi. Ya kuma tunatar da su baiwa da ni'imar da Allah ya masu ta sanya su mamaya bayan mutanen Annabi Nuh, wanda wannan girma ne, daraja ce, ɗaukaka ce. Yana nuna masu cewa ku nan fa kuna cikin zuriya Annabi Nuh, domin bayan an halakar da mutanen Annabi Nuh ba wanda suka yi saura duniya sai waɗanda suke cikin jirgin Annabi Nuh, su suka yi saura. Su ne kuma suka ta bunƙasa da haɓaka da yaɗuwa da yin yawa har suka haɗa duniya. Cikinsu ne kuma aka samu Adawa. To da haka Annabi Hud ya tunatar da su, kuɗin nan zuriyar Annabi Nuhu ne, wanda Allah ke cewa min zuriyati Nuhin wa mimman hamalna ma'a Nuh. To kuna cikin zuriyar Nuh, kuna cikin waɗanda aka ɗauka a cikin jirgin ruwa. Uwayenku da kakanninku, danginku, ƙabilunku duk an halaka su. Uwayenku da suka yi imani suka bi Annabi Nuh su ne aka tsiratar. Uwaye da kakanni, uwayenku da kakanninku da suka bi Annabi Nuh su fa ne aka tsiratar, wanda suka haife ku suka samar da ku har kuka zo kuka rayu a duniya. To da aka yi tunatar da su wannan baiwa, cewa ku tuna wazkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuh. Ku tuna lokacin da Allah ya sanya ku mamaya bayan mutanen Annabi Nuh. Kenan ku kuna cikin zuriyar Annabi Nuh, kuna cikin zuriyar bayan Allah managarta waɗanda suka yi imani da Annabi Nuh. Daga bayan da kuka yi shirka, kuka yi kafirci, sannan Allah ya mutunta ku, ya girmama ku bayan zamawar ku zuriyar Annabi Nuh.
Wa zadakum fil khalqi basta, kuma Allah ya ƙara muku ƙarfi a cikin halitta, ga tsayi ga ƙarfin jiki. Don haka fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun, ku tuna ni'imomin Allah domin ku rabbanta. To wannan tattaunawa ita ce ta ci gaba. Ƙalu, bayan sun ji wannan magana, maimakon su wa'azantu, maimakon su yi aiki, tunda sun fahimta sun gane. Abin da ke nuna sun fahimta sun gane, saboda da'awar annabawa da'awa ce da ake kasawa akan faifai, kowa ya ganta, kowa ya ji ta, kuma a yi amfani da kalmomi, a yi amfani da salo, a yi amfani da magana wadda kowa zai gane, mutumin birni da ɗan ƙauye, kowa ya fahimta ya gane. Haka da'awar annabawa take, babu dungu a cikin da'awar annabawa kamar abin da wasu masu da'awa suke yi a yau. In ka dubi da'awar 'yan Ikhwan, za ga da'awa ce ta ba da dungu. Ka zauna tare da mutane suna da'awa, suna kira, suna wa'azi, amma baka san me suke nufi ba, me manufarsu, ina suke, ina za su, ina suka fito, ba ka ganewa. Sai da baka dungu da sunan haɗin kan musulmi, a baka dungu da sunan dawo da khalifa ko khalifanci, a baka dungu da sunan jihadi, wanda wannan yaudara ce. Sai ka zauna tare da 'yan Ikhwan, Muslim Brothers, 'yan buraza, shekaru aru-aru baka fahimci da'awarsu ba. Abin zai nuna maka haka, har wasu daga cikin manyansu za ga da'awa ba su gane ta ba. Da haka kullum maganar su haɗa kan musulmi. Sai ka ce to na ji, a haɗa kan musulmi akan me? Akan wace manufa? Akan wace aƙida? Akan wace turba? Ba za su faɗa ba. Sai su ce a haɗa kan musulmi, a haɗa kan musulmi. Suna magana kan daular musulunci, daular musulunci. Shin daular musulunci irin ta khulafa'ur rashidin, daula rashida akan khilafa rashida shi ake nufi? Irin daular Abubakar da Umar da Uthman da Ali, khalifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko irin mulkin Muawiya ibn Abi Sufyan, mulkin adalci? Ko wani irin mulki suke nufi? Duk ba za su gaya maka ba. In ma su yi maka bayani, su ce maka daular Uthmaniyya. Daular Uthmaniyya ko daula ce sufiyya, daula ce khurafiyya? Ya za a dawo da daula sufiyya, daula khurafiyya, a sake gurɓata addinin musulunci kamar yadda suka gurɓata shi a zamaninsu? Suka raya ƙubbobi da bautar kaburbura, suka raya ɗarikun sufaye. Kaga da'awar annabawa babu dungu a cikinta, sun fahimce ta sosai. Kuma da'awar annabawa ba a cewa tana da zahiri da baɗini, ko akwai shari'a akwai haƙiƙa. Ba wannan a cikin da'awar annabawa. Da'awar annabawa kamar yadda Allah ne ya faɗa, kitabun fussilat ayatu, littafi ne an fayyace duk abin da ke cikin shi, an yi bayani daki daki, da ɗan birni da mutumin karkara, da malami da ɗalibi, da wanda bai yi karatu ba da wanda ya yi karatu, da namiji da mace, da ƙarami da babba, kowa zai fahimci da'awar. Ai kaga abin da ya fara ce masu farko farkon farawa, sai ya ce ubudullaha malakum min ilahin ghairu afala tattaqun. Akwai wata hakika a nan? Akwai wani baɗini a nan? Babu. Ya ba su dungu, ya ce jama'a ku zo mu haɗa kai, jama'a mu zo mu haɗa kai, mu zama al'umma ɗaya, maɗaurin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Bai ce masu haka ba, sai nuna masu duk abin da suke kai ƙarya ne, ɓata ne. Sai ce ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ku bauta ma Allah shi kadai, ba ku da wani abin bauta da gaskiya sai shi. To kaji gaskiyar da'awar gaskiya.
Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Kan da'awar gaskiya ba dungu. Ad'u ila Allah, kaga an gano da'awar, an gano manhajin, an fahimci manufa, an gane abin da ya zo da shi. Ad'u ila Allah daidai da ubudu Allah ma lakum min ilahin ghairu. To ne ce da'awar gaskiya wadda dukkanin annabawa suke kanta, ita ce kuma da'awar da sahabbai suka rayu a kanta. Duk wanda suka biyo bayan su da kyautatawa da ake kira salafus salih kuma a kanta suka rayu. Da ko littattafan dukkanin Ahlus sunna jiya da yau, kaga yadda bayanin aqida Ahlus sunna yake, ba wani abu a ɓoye, ba wata haƙiƙa shari'a, ba zahiri ba baɗini, ballantana a ba mutum dungu ya kasa fahimta me ake nufi. Kaga kenan da'awar annaba ba da'awar sufanci bace, da'awar annaba ba da'awar ɗan ikhwan bace, da'awar annabawa da'awa ce irin yadda manzo Allah ce qul hadhihi sabili. Allah ke umarnin annabi ya ga mutane fasda' bima tu'mar, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikeen. To wani ya ce da'awa da ake fayyace ma'anarta, kowa ya fahimta, kowa ya gane, ba sufanci ba burazanci, ba kan hanyar 'yan ikhwan bace, ba kan hanyar 'yan tabligi bace, ba kan hanyar sufaye bace, hanya ce shararra miƙaƙƙa. Wa anna hadha sirati mustaqiman fastabi'u fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Da haka manzo Allah ce ji'tukum biha bayda'a naqiyya bayda'a naqiyya layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Na zo maka da wannan addini fari fes, daren shi da yini dai ga tafarkin, kowa zai gan shi, kowa zai san shi, kowa zai gane shi. To kaji da'awar gaskiya. Da haka masu yaudarar al'umma da sunan sufanci, ikhwananci, tabligi, su ji tsoron Allah, su sani suna kan bata, suna kan halaka, ba su kan abin da annaba da manzanni suke kai. Abin da zai gwada maka adawa sun gama fahimtar magana annabi Hudu, sun gane, sun fahimta, ba wanda bai gane maganar ba, saboda babu baɗini, bai ɓoye masa wani abu ba, babu haƙiƙa, bai dunkule wasu abubuwa ya ce sai su wani za su sani ba. A'a, ya fito da komi a fili, sun fahimci da'awar shi, ba kuma irin da'awar 'yan ikhwan ba za su baka dungu, haɗin kan musulmi, sanin halin musulmi, duniyar musulmi, a ɗauki hankalinku da wannan, a mantar da ku littafin Allah, sunnar manzan Allah, tafarkin magabata salafus salih, a raba ku da Allah, a raba ku da manzan Allah, a raba ku da addini tatacce. Kai shekaru aru aru kana sufanci, wasu abubuwan sai a ce sai shehi, sai khawas, can kuma sai mukarrabai, alƙada, asada. Amma da ke ta da'awar annabawa a fili take. Abin zai gwada maka zaman ta fili, farko abin da ka ji, qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Abu na biyu, cewa da suka yi a nan, qalu ajitana lina'budallaha wahdahu, shin ka zo muna ne domin mu bauta ma Allah shi kadai? Ka sun gano da'awar cewa da ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu, sun gano maganar, sun fahimce ta da kyau. Amma yanzu zo ka ji, tattaro duk masu da'awar 'yan ikhwan a nan garin Gusau, ɗauko wannan Ahmad, wannan Kanoma, ɗauko Aminu Aliyu, ɗauko sauran tarkacen irinsu, sai ka tambaye su wai me kuke kira mu zuwa gare shi? Kuna magana kan haɗin kan musulmi, shi a haɗa kan musulmi akan me? Kuna kiran daula daula daular musulunci. Har wata rana Ahmad Kano mai yake cewa jihar Zamfara an dai shari'ar musulunci, an dai yi shari'ar musulunci, amma har yanzu ba a samar da daula ba. To kaga kenan duk abin da aka yi jihar Zamfara bai gamsar da shi ba.
Kaddamar da shari'a musulunci, gina kotuna na addinin musulunci, samar da alƙalai masu shari'ar musulunci, haddoda da aka yi a nan jihar Zamfara, ka yanke hannun ɓarawo, ɓarayi ma ba ɓarawo ba. A nan jihar Zamfara aka yanke hukuncin kisa ga mazinaci, mazinaciya. A nan jihar Zamfara aka yanke hukuncin kisa ga wanda ya je Qur'ani a cikin masai. A nan jihar Zamfara ake bulala ga mashaya giya, ake bulala ga matasa 'yan ƙwaya. Haddoda ga sunan daban-daban an yi a jihar Zamfara. Ga kotunan musulunci nan. Amma shi a wurin shi har yanzu da saura, an dai shari'ar musulunci amma ba a yi daula ba. Ka san dalili? Daular ba ta zo kan tsarin 'yan Ikhwan ba, irin tsarin su. Ai kaga lokacin da Mursi ya samu mulki a ƙasar Misira, tattaki suka yi da tsohon mataimakin gwamnan da ya kwashe su da Aminu Aliyu da Kano Man, suka yi tattaki suka je Misira wajen rantsar da Mursi. Da yake Mursi ɗan Ikhwan ne, ɗan uwansu. Sai mataimakin gwamnan jihar Zamfara Ibrahim Wakkala a lokacin ya kwashe su suka je Misira suka yi murna. Amma na an yi shari'a musulunci, sun ce an dai shari'a amma ba gabatar da daula ba. Can ko sun ɗauke ta daula ce, saboda dan uwansu ne, dan uwan aqida su ne, dan Ikhwan ne, sai suka ce an yi daula. Kaga suke ta ba da abubuwa a dudunkule, a mummurɗe, a baka dungu ka gasa gane ina ake nufi. Ke za kake gani ba su laifi ga mutanen gari, ba za su soki 'yan ɗariƙa ba, ba za su soki kowa ba. Sun bar kowa da aikin shi, sun ce kowa musulmi ne, da kowa ya ba da gudunmawa a zo a haɗa kai. Da haka ba su da makiya, ba su da masu adawa, ba su da masu ƙin su. Sau sun ci amana Allah, sun ci amanar manzan Allah, sun kuma ci amana al'ummar jihar Zamfara da duk inda sautin su zai kai, don suna amfani da kalmomin murɗaɗɗu dunkulallu suna ba da dungu. Amma kun ga annabawan Allah daga zuwan shi bai ɓoye komi ba, bai fara cewa jama'a ni fa dan uwanku ba ne, ni fa dan gidan wane ne, wallahi ina ƙaunar ku, wallahi ina son ku, ya kamata ku zo mu haɗa kai ni da ku, tunda kun san ni, kun san mutunci na, kun san kamun kai na, kun san tarihi na, ku zo mu haɗa kai, mu zo mu zama abu guda. Sai ya fara tattara su sannan hito da manufa tai. Bai yi haka ba. Radda Allah ya aiko shi, Allah na cewa ila adin akhahum huda, mun aika ma Adawa dan uwansu Annabi Hudu. Radda ya isa wajensu, yana zuwa farko abin da fara cewa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Bai dubi wani zumunci ba, bai dubi wani tare ba, bai ba da dungu ba, kawai ce masa ya ku zo ku bauta ma Allah. Bayan wannan ya ce afala tattaqun, ba za ku kiyaye shiga wuta ba? Kamar yana cewa ku ɗin nan fa 'yan wuta ne. Wannan hali, wannan aiki, wannan ibada da kuke ma wannan Allah, matsayin ku na wuta ne, sakamakon ku wuta ce. Dan haka afala tattaqun, ba za ku ji tsoron wuta ba? Dan ku yanzu hakan in kun mutu za ku shiga wuta. Dan haka ubudullah ma lakum min ilahin ghairu. Kuma saƙon ya isa, suka fahimta, suka gane. Amma kai shekarar shekaru kana da'awa ba sai da kan nufa ba, ka tsufa, ka yi hurhura, ka girma, ka yi diya, ka yi jikoki, amma kana yaudarar mutane sun kasa gane ina ka fito, ina kake, ina zaka. Wace irin cin amana ce wannan? Me kake nema? Me ya rage maka a duniyar? Faɗi gaskiya, mai bi ya bi, wanda zai ƙi ƙi. Lasta alaihim bi musaitir, afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin. Ba kayanka ba ne, da'awa ce ta Ubangiji, wanda ya ga dama ya bi. Wa qul al-haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Kaga Annabi Hud yana kiran su ga manufar da ita ya zo da ita, bai ɓoye musu komai ba, suka gane. Abin da ke nuna sun gane, qalu aji'tana lina'budu Allah wahdahu wa nadhara ma kana ya'budu aba'una. Ka sun fahimci da'awa kenan, sun gane sarai. Qalu, sai suka ce aji'tana, ka zo muna, lina'budu Allah wahdahu, dan mu bauta ma Allah shi kadai. Ka sun fahimci da'awar. Ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ma ilahin ghairu. Sun fahimci abin da yake nufi, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta wanda ba shi ba. Sun gano saƙon, sun fahimta. Da haka suka ce aji'tana li na'budallaha wahdahu, ka zo mana dan bauta ma Allah shi kadai. Sakon ya isa kenan, kuma sun fahimta, sun gane. Wa nadhara ma kana ya'budu aba'una, mu kuma bar abin da uwayenmu suke bauta, su ne wa'annan gumaka.
Kaga wannan tana cikin hujjojin kafirai na kowane zamani. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana. Ɗabi'a kafirai ce kafa hujja da uwaye da kakanni waɗanda suke kan bata. Eh, kafa hujja da uwaye da kakanni in sun kasance akan gaskiya ba laifi ba ne, bin su kuma ba zai zama laifi ba. Da Annabi Yusuf ya ce wattaba'tu millata aba'i Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub, na bi uwayena Ibrahim da Ishaq da Yaqub. To bin uwaye idan suna kan gaskiya gaskiya ne, amma suna kan bata bata ne. To nan uwayen na suna kan bata, dan uwayen da suka tarar suna kan shirka. To kaga kenan sun fahimci da'awar Annabi Hud. To wannan shine daidai. Yanzu za ka kira wani ka ce kai zo nan, me ya da'awar Ahlus sunna? Sai gaya maka. Don da'awar ba ta da wahala, ba ta da wuya. Shine Qur'ani, riko da Qur'ani da sunna akan fahimtar sahabban manzon Allah. Shine aqida Ahlus sunna. Kada ka kada, kada ka rage. Duk abin da Allah ya faɗa a nemi fassara ta wajen sahabbai da wanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Duk abin da manzon Allah ya faɗa a nemi bayanin shi da fassarar shi da yadda ake yin shi wajen sahabbai da wanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Wannan ita ce aqida Ahlus sunna. Me ke da wuya ciki? Ba wuya. Amma zo ka ga ɗariƙu a ce maka akwai zahiri, akwai baɗini, akwai shari'a, akwai haƙiƙa. Sannan kalmomin da suke amfani da su ba ka gane ma'anarsu. A ce faida, a ce zauƙi, a ce haddasa ni kalbi an rabbi. Gashi nan kalimat hamida, dunkulallun kalmomi mujmala, ba ka iya gane su. Sai a ce wannan sai malamai, sai shehunnai. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam da'awa ce ga kowa ya yi ta. Abubuwan da suke da buƙatar a keɓance wasu dan ilimin su ya kai, shine za ga annabi ya yi. Kamar irin abin da ake yau, karatun aji. Ba za a ce kai ba za a gaya maka ba, sai dai baka kai ajin ba. In ka kai ajin za a gaya maka. Mataki mataki ne. Amma a ce ga wani abu sai su wani da wani. Shi yasa da aka tambaye Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, manzo Allah ya keɓance ku da wani abu? Ya ce ko kusa. Ba abin da manzo Allah ya keɓance mu da shi. Mu yan gidan manzo Allah, mu Ahlul Bait, ba abin da manzo Allah ya keɓance mu da shi. Dubi addinin Shi'a, duk abubuwa ne a dudunkule. Kana zauna dan Shi'a sai ga shi kai ne bai garasa fahimtar me ake kai ba. Ana dai gaya mai falalar Ahlul Baiti da matsayinsu, ana kuma ansar haraji hannun shi, ana koya mai kiyayya da zagi da kafirta sahabbai. Amma hakika abin da suke kai bai sani ba. Kaga wannan addini na kama da 419, dunkule abubuwa da cin amana da yaudara. Amma da annabawa ta da wannan, kowa zai fahimci abin da suke nufi. Da aka suka ce aji itana lina abudallaha wahdahu wa nadhara ma kana ya'budu aba'una. Sakon ya isa, sun fahimta. Sai ya nuna bayan fahimta sai kangara ta zo. Sai suka ce masa fa'atina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Zo muna da abin da kake muna alƙawarin zuwansa in kana cikin masu gaskiya. Masu gaskiya cikin cewa Allah zai halaka mu, don can ya ce masu afala tattaqun. Tun dai kana da gaskiya cewa in ba mu bi ka ba, in ba mu bauta ma Allah kadai ba, za a halaka mu. In kana da hujja da dalili, kana cikin masu gaskiya, zo da hujja mu ga azabar. Ko kuma in kai ka ce annabin Allah ne, kana cikin masu gaskiya, to abin da ka ce zai faru ya faru. Qala qad waqa alaikum min rabbikum rijsun wa ghadab. Sai ce aiko azaba daga wajen Ubangijinku da hushi sun riga sun faru. Me yasa ce sun faru alhali gashi gasu suna magana azabar da hushin ba su riga suka faru ba? Me yasa ce sun faru alhali ba su faru ba a lokacin? Saboda sun yi abin da azabar da hushin ya cancanta ya faɗa kansu. Za ka ce abin ma ya riga ya faru. Daidai da cewa Allah Daidai da cewar Allah, ata amrullah fala tasta'jilu, ata amrullah fala tasta'jilu, sa'ala sa'ilun bi'azabin waqi' lil kafirin laysa lahu dafi'. To daidai da wannan ya ce qad waqa alaikum min rabbikum rijsun wa ghadab, lallai azaba da hushi sun riga sun faru kanku daga wajen Ubangijinku, wato kun yi abin da ya cancanta azabar ta zo da hushin na Allah. Atujadilunani fi asma'in sammaitumuha antum wa aba'ukum, kuna jayayya da ni a cikin sunaye waɗanda ku da uwayenku ne kuka sa su. Inda kun ce aliha, kun ga kuma ka kun ce waɗannan su ne abubuwan bauta, sunan ku kuka naɗa shi, ku kuka zana shi. To ya kuke jayayya da ni da abin da ku kuka kage shi, ku da uwayenku? Ma anzalallahu, ma nazzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wata hujja ba ta bauta wani wanda ba shi ba. Da haka kuna yi ne da kai, kuna yi ne akan jahilci, kuna yi ne akan wauta, kuna yi ne akan ganganci. Fantaziru inni ma'akum min almuntazirin, ku yi dako, ina cikin masu dako tare da ku. To kaga a nan aya ta zo a dunkule tun daga cewar Allah, atujadilunani fi asma'in sammaitumuha antum wa aba'ukum ma nazzala Allahu biha min sultan. Wannan jayayya a nan, kamar da Sheikh Muhammad Al-Amin Shingiti rahimahullahu ta'ala ya ce, Allah ya dunkule wannan jayayyar a nan, bai fito da ita fili ya fayyace ta ba a nan, amma a wasu ayoyin wannan jayayyar Allah ya fayyace ta. Ga abin da Allah ke cewa a wata surar. Allah ya ce lokacin da Annabi Hudu ya kira su zuwa ga tauhidi, ya tsoratar da su saba ma Allah, sai ya ce masu qalu, ko kuma suka ce mashi qalu ya Hudu ma ji'tana bi bayyinatin, suka ce ya kai Hudu, baka zo mana da wata hujja ba. Kaji jaye yadda ta zo nan da ya ce atujadiluna ni fi asma'in sammaitumuha antum wa aba'ukum ma nazzala Allah biha min sultan fantadhiru inni ma'akum minal muntazirin. To a nan ga yadda Allah ya fayyace jayayyar. Qalu ya Hudu, sun ce ya kai Hudu, ma ji'tana bi bayyinatin. Ka ji rashin ladabi, ya Hudu, ba ya nabi Allah ba, ba ya Rasulullahi ba. Daga nan zaka gano kima sahabban manzan Allah da darajarsu da kadarinsu da falalarsu. Ba ka taba samun inda wani ya ce manzan Allah ya Muhammadu. Duk sabon annabi suna kiran shi da kira da Allah yake mashi, ya nabi Allah, ya Rasulallah, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu. Duk wanda zai kira annabi cikin sahabbai zai faɗi wannan kalma, ya Rasulallah, ya nabi Allah. Ta maka ji yadda mutanen Annabi Hud suka ce ya Hudu, ba ya nabi Allah ba, ba ya Rasulallahi ba, ya Hudu, saboda tsabar tsageranci. Ma ji ita na bi bayyinatin, suka ce baka zo mana da wata hujja ba. Wa ma nahnu bi tariki alihatina, mu ba za mu bar bautar abubuwan bautar mu ba, an kaulika dan maganar ka ta ce ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Kaga wannan ma aya ta nuna sun fahimci da'awar babu dungu a cikinta, ba irin da'awar sufaye bace yan ɗariku, ba irin da'awar yan ikhwan bace, ba irin da'awar duk masu da'awa a yau yan tabligi, yan waye yan waye da suke ba mutane dungu, suke kin fito da manufofinsu, suna da'awa zahiruha fihi rahma wa batinuha min qibalihim al'azab. To annabawa su irin wannan da'awa ta yaudara, kaga nan take sun gane abin da yake faɗa, suka ce wa ma nahnu bi tariki alihatina an qaulika, mu ba za mu bar bautar abun da muke bauta ba dan maganarka. Wa ma nahnu laka bi mu'minin, mu kuma ba za mu yi imani da kai ba. Kaga kenan kangara kawai suke kanta. In naqulu illa ataraka ba'du alihatina bisu, muna ganin kawai gumakanmu ne, abubuwan bautarmu suka shafe ka da wata cuta ta hauka. Qala inni ushhidu Allah wa shahadu anni bari'un mimma tushriku. Yace ina ku shaida kuma Allah ya shaida, ina shaidar da Allah Kuma ku shaida ni na barranta daga abin da kuke shirka min dunihi, na koma bayan Allah. Fakiduni jami'an thumma la tunziru. Ta haka duk abin za ku yi, ku yi, ku yi makirci, ku yi duk abin da za ku kan ba ku jira, kan ku saurara, ku yi duk abin da za ku yi. Inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum. Ni na dogara ga Allah Ubangiji na Ubangijinku. Ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Ba wata dabba, duk halittun Allah gaba ɗai, ba wani daga cikinsu face Allah yake riƙe da gashin gaban goshinsu, wato yake mallakar su. Inna rabbi ala siratin mustaqim. Ubangiji na yana kan tafarki madaidaici. Wato bauta Allah ita kadai ce daidai. Kaga yana ƙara jaddada da'awar tauhidi, irin da'awar da Allah ke cewa anna hadha sirati mustaqima, inna rabbi ala siratin mustaqim wa anna hadha sirati mustaqima, ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim. Fa'anjainahu wallazina ma'ahu bi rahmatin minna. Sai muka tsiratar da shi da waɗanda suke tare da shi da rahama daga wajenmu. Wa qata'na dabira alladhina kazzabu bi ayatina wa ma kanu mu'minin. Kaga a nan ma Allah ya dunkule halakar da su a nan, sai ya ce wa qata'na dabira alladhina kazzabu bi ayatina, sai muka yanke bayan waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu. Kaga ya dunkule yadda aka halakar da su. Amma a cikin wasu ayoyin, kamar yadda Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti rahimahullah ta'ala ya ce, sai Allah ya fayyace da halakarwa ta kasance. Kaga wani wurin sai Allah ya ce wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. A cikin suratu Al-Haqa Allah ya faɗi cewa ta hanyar iska aka halaka su, kuma ya faɗi adadin kwanaki na iska, kwana 7 da dare 8 aka yi ana buga iska mai ƙarfi ya halaka su gaba ɗai. Fataral qauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Sai ya gansu ga sunan kwakwance an jajjefar da su kamar kututturen iccen dabino. Don kamar za mu zo mu ji a nan, sai iska ya ɗaga mutum daga cikinsu, ta bakin Bahaushe sai ya gwada ma Allah shi, sannan ya dawo da shi. An ɗaga mutum sama sosai, an gwada ma Allah shi, don Allah na sama, an gwada ma Allah shi, sannan a jirkice shi, a juyar da shi, ya faɗo ta kai, yana faɗowa sai kan ya cire, sai ga jikin gashin a gefe. Fatarar qauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Dan babu kai, gundun jiki ne kawai, haka za ka gansu. Fa hal tara lahum min baqiya? Babu. Haka Allah faɗa a cikin Al-Ahqaf, ya fayyace abin da Allah ya dunkule a nan. Anan Allah ya ce wa qata'na dabira alladhina kazzabu bi ayatina. A can cikin Ahzab, a cikin Al-Haqa, sai Allah ya ce wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. Aka halakar da su, kuma Allah ya fayyace yadda aka halaka su kamar yadda muka ji. A wata sura kuma Allah ya ce wa fi adin idh arsalna alaihim ar-riha al-aqim, wa fi adin idh arsalna alaihim ar-riha al-aqim, wa fi adin idh arsalna alaihim ar-riha al-aqim. Adawa kuma mun aika musu da iska al-aqim, iskan da bai barbara bai haihuwa, iskan halakawa, iskan da suka gan shi, kamar da Allah faɗa a cikin suratul Ahqaf, sun yi tsammanin hadarin ruwa ne, don hadari ya fara haɗuwa tun daga inda Allah ya ce wadhkur akha adin, wadhkur akha adin, har inda Allah ya ce falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna bal huwa musta'jaltum bih rihun fiha adhabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum kadhalika najzi al-qawma al-mujrimin. Kaga cikin Ahqaf ma abin da Allah ya dunkule a nan ya fayyace shi a cikin Ahqaf. Anan Allah ya ce faqata'na Dabira alladhina kazzabu bi ayatina. Amma a cikin Alhaqa da kuma cikin Alhaqaf sai Allah ya fayyace ya Allah ya yanke bayansu, sai ya faɗi ga yadda yanke bayansu. Falamma ra'awhu aridan mustaqbil awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna. Suka ga hadari sun yi tsammanin na ruwa ne, suka ce ga ruwa nan zuwa. Sai Allah ce ina, bal huwa masta'ajaltum bi, abin da kuke gaggawa zuwan shi ne. Dan kaga nan sun ce fa'atina bima ta'iduna in kunta min sadiqin, sun ce inda gaske yake abin da kai muna alƙawari ya zo. To nan sai Allah ya ce bal huwa masta'ajaltum bihi, abin da kuke gaggawa shi ne gashi ne ya zo. Rihun fiha azabun ali, iska ne wanda ke da azaba mai raɗaɗi. Shikenan sai gashi an halaka su gaba ɗai. Fa asbahu la yura illa masakinuhum, aka waye gari ba a ganin komai sai gidajensu, saboda iskan ba a bashi dama ya rusa gidajen ba. Masu laifi masu gidajen su aka bashi dama, da aka kullu ma tana nan akan bagiranta. Eh, dan kada dan bid'a kuma ya zo ya ce ai kun ce kullu bid'a, kullu bid'atin dalala. To ai ga kullu nan ta zo kuma bata zama akan umumin ta ba. Sai mu ce kai ne baka fahimtar larabci, ai kullu nan akan umumin ta ne, domin adawa aka aiko ta halaka kuma ta halaka su. Kuma Allah ya ce fa asbahu la yura illa masakinuhum, kuma Allah ya ce fatara alqauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Kina an gama da su, ba gidaje ake magana ba. Daga cewar Allah fa asbahu la yura illa masakinuhum bai fitar da kullu daga umumin ta ba, kullu tana nan kan umumin ta. Daga da manzo Allah ce kullu bid'atin dalala tana nan daram. Duk bid'a ba mai kyau, in dai bid'a cikin addini ne ba mai kyau, duk bata ce gaba ɗai. Bid'a sufaye ce, bid'a yan ikhwan ce, bid'a su duk bid'a gaba da kullu bid'atin dalala. Haka harshen larabci ya gadar, kullu tana cikin alfazul umum. To sai aka waye gari duk Allah ya halaka su. To abin da Allah ya dunkule a nan na cewa faqata'na dabiral ladina kazzabu bi ayatina, Allah ya fayyace shi a cikin suratul Ahqaf, ya fayyace shi a cikin suratul Haqa da wurare daban-daban. Sana can baya ma mun ji, ko za mu zo mu ji nan gaba, Allah madauki sarki yana cewa game da su wa utbi'u fi hadhihi dunya la'ana. Bayan halaka su sai kuma aka biyo da la'ana, aka biyo da la'ana gare su. Wa utbi'u fi hadhihi dunya la'ana wa yawm al-qiyamati, aka biyo da la'ana a nan duniya a kansu da kuma lahira. Ala inna adan kafaru rabbahum, Allah ce ku saurara, adawa sun kafirce mu ubangijinsu. Ala bu'dan li'ad, Allah ya ce adawa rahama ta yi nisa da su. Qauma Hud, dan dai a gane su ake nufi. Bayan ya faɗi sunansu adawa sai kuma ya ce qaumu Hud, mutanen annabi Hud. To wannan shine bayanin abin da wa'annan ayoyi suka kunsa a dunkule. Darasinmu na gaba za mu ji abin da Ibn Kathir ya fassara wa'annan ayoyi da shi. Da fata Allah ya amfana da mu da abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am.
Wannan ce assalamu alaikum, algafarta malam, ina tambaya akan matar da aka saka saki biyu, sai ta yi aure, bayan auren ya mutu sai ta sake wani aure, da mijin ya rasu sai ta koma ma mijinta na farko, sai kuma saki ya auku a tsakanin su. Malam, yaya hukuncin igiyoyinsu da mijin na farko?
Malamai suna da saɓani akan wannan matsala. Idan mutum ya saki matar shi ta je ta yi aure ta dawo ta gama idda, wato wancan mijin nata na biyu ya sake ta, ta gama idda ta dawo, shin za ta dawo ne ga mijinta na farko da sababbin igiyoyinta ko da sauran igiyoyin da suka yi saura? Malamai suna magana biyu akan wannan matsala. Wasu malamai sun ce za ta dawo da sababbin igiyoyinta ne, wanda wannan fatawa ita na taba jin a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah ta'ala Ta hanyar sauti ya ba da wannan ansa cewa za ta dawo da sababbin igiyoyinta. Amma abinda mafi yawan malamai suke kai, za ta dawo da abin da ya saura. In saki ɗaya saura tsakanin shi da ita, za ta dawo da igiya ɗaya ne, in biyu, da igiya biyu. To wannan shine ra'ayin mafi yawan malamai. Daga baya ma nake jin wani malami na cewa ai cewa za ta dawo da sababbin igiyoyinta wai ra'ayin Mu'tazila ne. To wallahu alam. Ni na taba jin sauti na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala, an yi mashi fatawa akan wannan, ya ba da fatawa da cewa za ta dawo da sababbin igiyoyinta. Idan ji na ya zama daidai, kaga kenan a Sheikh ya zaɓi wannan ra'ayi. Wallahu ta'ala alam.
Wannan ya ce, Allah gafarta malam, don Allah azumin farilla da ya kasu gida nawa? Sannan haka kuma na nafila shi ma ya kasu gida nawa?
Na farilla dai akwai Ramadan kamar da ka sani, akwai na kafara wanda kafara iri-iri ce, sannan akwai na alwashi. Akwai na alwashi shine bakance. To wa'annan su ne nau'ukan azumma na farilla. Na farilla na ranko ma yana ciki, mutum ya ranka abin da ke biyansa, shi ma farilla ne. Kafara farilla ne, azumin Ramadan farilla ne, alwashi ma farilla ne. Ta dawo iko yana da yawa, sai dai sunaye amma guda ne. Akwai azumin sita Shawwal, akwai Alhamis, akwai Litinin, sannan akwai saura da dama wanda malamai sun yi rutu. Akwai wani malami da ya rutu akan wannan, kuma konan a cikin Bulughul Maram ya yi babi akan azumin taɗawu'i bayan ya yi bayani akan azumin farilla. Na'am.
Ya ce menene sunan wanda ya kashe Hamza radiyallahu anhu?
Na manta gaskiya yanzu.
Ya ce menene sunan wanda manzo Allah yake turawa a garuruwan Yahudawa domin ya karanci yarensu?
A mutum guda ne, yana da Zaid ne, Zaid ibn Thabit, Allah kara masa yadda. Kuma ya garuruwan Yahuda ba, ai Madina Yahuda suke, cikin gari guda ne. Illa dai tunga tunga suke da ita, tunga Banu Qainuqa, tungar Banu Nadir, tunga Banu Qainuqa.
Ya ce ni ne nake yin waya da wacce zan aura. Duk lokacin da na yi waya da ita sai maziyi ya fito mai, kuma ina azumi, ko akwai azumi na?
Ka saba ma Allah, ka ji tsoron Allah, ka kuma girmama azumin watan Ramadan. Wannan ya nuna maganar shawa ce kake da ita. In ma ba maganar shawa ba ce, sautin ta yana yi maka daɗi, kana jin daɗin sautin na, ka saba ma Allah, ka ji tsoron Allah. Magana ingantatta, babu ranko a kanka, duk da ka keta alfarma wata, domin Allah ya ce mai azumi yana barin shawa ta kai baka bar shawar ka ba, ka yi abin da ya motsa ta. Amma ita mazi, magana ingantatta cikin maganganun malamai, bai bata azumi. Sai ka yi tsalki, sannan ka wanke gaba gare ka da marenanka, ka kuma wanke inda mazin ya taba, domin maziyi najasa ne. Amma azuminka, magana ingantatta, lafiya lau yake, azuminka bai kare ba. Wanda wannan shine ra'ayin Imamu Shafi'i. Imam Malik ne tafi akan cewa azumi ya kare sai an ranka. Amma magana ingantatta, babu ranko, sai dai kayi laifi, ka saba ma Allah, ka nemi gafara Allah, Allah ya yafe maka.
Wannan ta ce, Allah gafarta malam, ni ce ina yin allura ta family, sai haila ta zo, na yi kwana 3 sai ta ɗauke, sai na yi tsalki, bayan wasu kwana 3 sai ta sake dawowa, sai na yi kwana 4 har yanzu ba ta ɗauke ba. Dama sati sati.
Ita macen ta ƙyale ta, ai rashin tambaya kai ki ga wannan. Me yasa tun farko baki tambayi hukuncin yin family ba? Sai yanzu abu ya rikice maki zaki zo ki tambaya jini? Ke kika ja ma kanki. Farko abin da ya kamata kafin ki yi family, ki tambayi malamai da ki rubuto tambaya yanzu. Sai ki rubuto tambaya: yin family yana halatta? Family planning yana halatta a sha ƙwayoyi ko a yi allurar family planning? Yin tsari a musulunci yana halatta? Ƙayyade haihuwa yana halatta? Dakatar da haihuwa yana halatta? Duk ba ki tambaya ba yanzu, sai yanzu da jini maki Abin da ya maki ya rikita maki abin nan ibada, yana zo maki barkatai ba lokaci ba kaidi. Ku ji tsoron Allah, matan musulmi. Ni na mamakin mace musulma ko namiji musulmi ya dinga kyamar abin da manzo Allah ke so. Manzo Allah ya kwaɗe da mu yi aure, kuma babban manufar aure shine haihuwa. Ta me kuke dakatar da haihuwa? Ta me kuke da haihuwa? Kuna ruduwa da sharrin wasu likitoci azzalumai maciya amana wanda suke kin yaɗo al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ta ka farko abin da kamar ki sani, yin family planning haramu ne, bai halatta. Ba a ƙayyade iyali, ba a tsari a cikin addinin Musulunci sai akan uzuri na lalura, sai akan lalura ba za ta sa wanda za ta iya kai halakar ita uwa. Amma don dai rorotsa ana shayawa ciki ya shiga, ba matsala bace, ba matsala bace, ba matsala bace, ba matsala bace. Magana da azali da ake zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba daidai yake da family planning ba. Masu yin ma azalu zamanin Annabi ya ce ko ku yi ko ka ku yi, abinda Allah ya nuha sai an samu, sai an same shi. Family planning ko cuta ce, babu kuma cuta cikin azalu. Abinda kawai ke cikin azalu, za a rage mace jin daɗi. Namiji na tare da mace, kafin ya yi inzali sai ya tashi, sai ya zubar da maniyin, ya cutar da ita, ya rasa mata, wato ya sa ta ki jin kammalallen jin daɗi. Amma yin family planning yana cutar da lahiyar ki, yana rikita maki al'ada, yana kuma cutar da duk abin da za a samu nan. Sai kuke ganin ai ana ta haihuwa babu cikakken lafiya ko da nakasa cikin halitta. Za ku sani yin family planning baya halatta sai akan uzuri. Hay'atu kibarul ulama, malaman Saudi Arabia sun yi bayanin uzurin da ke sa a yi tsari ko a ƙayyade iyali. Tsoron samun yaya kuma bai ciki, tsoron wahala, tsoron talauci bai ciki. Hasali ma ɗabi'a kafirai ce, su suke tunanin cewa an yi an haihu da yawa, an tara yaya, za a yi talauci. Alhali kuma Allah ce ƙarya ne. Wala taqtulu auladakum min imlaq. Kuma Allah ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Talaucin da ake ciki bai halatta ya sa a yi a ƙaida iyali. Wanda ake tunanin zai zo shi ma bai halatta ya sa a ƙaida iyali. Da ke ji tsoron Allah. Sauran mata ire-ire, ki ji tsoron Allah, ku daina yin allura family planning, ku daina shan ƙwayoyi. Cuta ce, cuta ce, cuta ce. An samu likitoci musulmi ƙwararru amintattu, malaman Saudi Arabia sun zauna da su, sun hira da su, sun tambaye su akan ƙayyade iyali da ƙwayoyin ƙayyade iyali da alluran ƙayyade iyali, sun tabbatar musu suna cutarwa. Kuma ko likitocin suna faɗi, amma don cin amana sai ce ai dole sai a ɗan samu ɗan wani laulayi, sai a ɗan samu wani kaza, amma in aka daɗe zai bi jiki, komai zai koma normal. Ƙarya suke yi wallahi. Duk mai family planning ba su ba lafiya. Sannan gaba ta ci gaba da haihuwar iya masu nakasa, masu cututtuka kuma daban-daban. Za ku ji tsoron Allah, ku daina shan ƙwayoyin family planning. Cuta ce, illa ce gare ku, illa ce ga 'ya'yanku. Amma jinin da yin wa'annan allurai ko shan wa'annan ƙwayoyi ya haifar, wani ɓataccen jini ne, bai hana komai na ibada. Duk lokacin da jinin ya zo a lokacin da saba zo maki na al'ada ne, in ya zo lokacin da ba lokacin shi bane, to lokacin kuma ɓatacce ne. Ko in ya wuce lokacin da ya saba, ɓataccen jini ne. To ki wanka, ki cigaba da sallah ki. Da fatar Allah sa ki gane, kuma Allah sa sauran matan musulmi su gane.